Jama'a masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Haƙƙi da Doka. Shirin Haƙƙi da Doka dai shi ne da muke kawo muku haƙoƙin da 'yan Najeriya ke da shi kan wasu batutuwa da kuma yadda dokokin Najeriya ke kare haƙƙin ɗan Najeriya akan wani lamari na musamman da ya shafe su. A wannan makon za mu tattauna ne akan yadda ɗan Najeriya, wato yadda za a kare haƙƙin ɗan Najeriya wanda ke siya kayayyakin masarufi a Najeriya, da kuma yadda za a tabbatar da kyakkyawan gasa tsakanin 'yan kasuwa a Najeriya. A cikin wannan shirin ina tare da babban ma'aikaciyar Olubunmi Oti, wadda za ta bayyana mana kan yadda wannan lamarin zata wanda lamarin yake. Kada ku manta, masu kallon mu, dokar Najeriya na 2018 ta tabbatar da kyakkyawan gasa tsakanin 'yan kasuwa da kuma kare haƙƙin ɗan Najeriya wanda ke siyan kayayyakin masarufi a Najeriya. Wayannan da ma wasu batutuwa za mu tattauna a cikin shirin. Kasance tare da mu. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin.
Na kwana, Khadija.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, wannan batun tana da matuƙar muhimmanci ga ɗan Najeriya. Ba da yawa daga cikin Najeriya ba su ma san cewa suna da wani haƙƙi na musamman na cewa idan suka saya abu ba a musu daidai ba, su kai ƙara domin a kwata musu wannan haƙƙin. Ko ba su ma san ina za su ma dosa da wayannan ƙarakin nasa ba. Zan fara da tambayar mu na farko ma shine, shin wasu irin wanne ne haƙƙin, menene haƙƙin ɗan Najeriya wanda ke siyan kayayyakin masarufi? Menene haƙƙinsa?
Na gode, Khadija. Kafin mu ci gaba, ya kamata in bayyana muku menene FCCPC. Don daman can mu CPC ne. CPC shine Consumer Protection Council. So, and then daga baya gwamnati ta zo, to a CPC mu majalisa ne. Aikinmu shine kawai mu kare masu saya, mu ƙwace musu incinsu in ba su ji daɗi da abin da suka saya ba. So gwamnati ta zo ta duba lokacin da shugaba wanda ya tafi, Muhammadu Buhari, ya zo ya sa hannu ya ce a bari a zamar da mu hukuma, kuma a zamar da mu ba kawai don masu saya ba. So masu gasa ma, gasa ma sai mu duba. So mu duba don mu sanar, mu tabbatar cewa in ma har za su sayar, ya zamana abu ingantattu ne. So amma da lokacin da muke CPC, consumer muna kiransu consumer, so masu saye kawai ne. In ka kawo ƙarar kukanka, mu je mu zare ido mu kwata hakinka a cikin doka. So aka zo aka zamar da mu hukuma, so muka zama Federal Competition and Consumer Protection Commission. Me muke yi a Federal Competition and Consumer Protection? Muna nan ne muna kula da gasa, kuma muna kula da masu saye, muna kula da businesses, muna kula da consumers. So abin da muke yi kenan. Kuma mu hukuma ne, in baka yi daidai ba za mu iya, yes, za mu iya cin taronka. So to me yasa za mu kula da masu gasa? Don mu san cewa, mu tabbatar cewa ko me ne ya zo kasuwa mai kyau ne, wanda kuma yana nan ingantacce ne. Me yasa za mu kula da masu saye? Mu tabbatar cewa wannan ɗan kwabansu da suka biya, suka sayi kaya da shi, sun ji daɗin kayan da suka saya. Oh, so these are abu kenan na mu kenan a Federal Competition and Consumer Protection Commission. So kin tambaye ni, kin ce menene haƙƙin Wanda ke siyan kayayyaki.
wanda ke siyan kayayyaki.
Kuma ina so ki san cewa mu hukumar mu muna kula da masu saye ne don abin da za su yi amfani da su da shi da kansu, ba wai wanda in ka je kai kana masu gasa, tsakanin mai gasa da mai gasa, ka saya don kana so ka sayar. A'a, ka saya don kana so ka yi amfani da shi ne.
Na'am. Ƙananan kayayyakin masu
Yawwa. Yawwa. So and so kin ce menene hakkin su? Yawwa, so Abin da ya dame ni yanzu shine mutane ba su san cewa suna da haƙƙi ba. So yanzu da kika ce mu zo nan, gaskiya abin ya yi mana daɗi, don sai ki ga mutane sun tafi kasuwa sun saya abu, in sun saya in bai musu ba, sai su ce Allah ya isa kawai, sai su jefa.
A wuce nan.
An wuce nan. In ka ce musu su yi magana, wayan su ce ba mu da lokaci, yaushe zan tsaya don kobo ɗaya kobo biyu zan abin ga na komawa. To yanzu gwamnati ta ce kar ma ki ce Allah ya isa, gwamnati ta isa, ki zo FCCPC ko ka zo FCCPC in kana da damuwa. So menene hakinka guda muna da a cikin dokanmu? Gwamnati ta ba da hakin masu saye wajen 10, ya fi 10 ma. Ɗaya a cikinsu zan faɗa ko biyu a cikin wannan, wanda kuma na san cewa yana da ƙarfi sosai, mai saye ya kamata ya sani, shine hakkin bayanai, consumer right to information. In kana sai da kaya, za ka yi wa wanda zai sayi kayan nan bayani ƙwarai da gaske, daidai yadda zai iya ya gane, ya fahimta. To menene bayani din ma da zaka mishi? Zaka mishi bayanin yaya ake amfani da kayan. Dole yana a cikin ko a rubuce, doka ta ce ka rubuta a jikin kaya.
kayan
In kuma za ka rubuta a yadda zai gane.
Ko a yaren shi ko a yaren Turanci, duk wani yaren zai gane.
Gwamnati ta ce in ma baya iya ma karatu, ka ɗan yi hoton abun, Ka zana shi, ka ɗan nuna shi.
Ka zana.
In kin siyi gari, ya ake dafa gari. Yauwa, so sai ki Ya zama tuwo yau, sai ki ɗauko garin, ki ɗauko tukunya, sai ki ɗan nuna yawa.
zama tuwo.
So gwamnati
Haƙƙin mai siya ne ya san wannan.
Hakkin mai saya ya san wannan, ya san yaya ne ake amfani da
abin da zai saya, zai amfani da shi.
So muna kuma magana akan wani abu muna kiran shi date of manufacture. Date of manufacture shine ran da aka yi wannan kayan, ya kamata ka rubuta a jikin kaya din.
Dole ne ka rubuta.
Ka rubuta so that mai saye zai san cewa a wannan fa kayan wannan in kaman pack, ayyukan abinci da ake sa a cikin kwali ko ana sealing, sai ka rubuta ka ce ok, kaman magunguna. Yauwa, kuma ki san cewa mu namu ba ko me ko da kayan da zaki aiki da shi ko zaki ci ko zaki aiki da shi, ko ba dai kawai abinci bane kawai.
Abinci kawai. Ko da man shafawa ne sabulu Menene.
ko yes. So gwamnati ta ce za ka mishi bayani ran da aka haɗa wannan kayan, ran da aikin kayan nan zai ƙare, wannan magani ne, yaushe ne ƙarfin maganin zai ƙare, bayan wanda ba za ka iya ka yi amfani da shi ba ci gaba. So za ka gaya mishi adireshin inda aka yi wannan kayan, so da in yana da damuwa zai iya ya kira. Dole wanda zai si kayan ya san ina ne aka yi wannan kayan.
Wani gari aka yi? Ko kuma ana aje namba ma a Ana iya saka lamba.
Yawwa. Namba. Namba, adireshi za a sa. Yanzu muna da wannan na Turawa yanzu, email. Za ka sa email address da komi da komi. Yanzu ma ana code, yanzu za ka sa code naka wanda in ka sa shi kenan zai nuna ma haka Ingantaccen abu ne.
Ka sa kawai cewa wannan ingantaccen abu ne.
Wa'annan abubuwan in ka sa, mai saye zai san cewa a wannan abun ba da wasa ba ne, yana da kyau, zai ba mai saye ƙarfin cewa Zai saya.
Shi ma zai saya.
So shine bayani, za ka yi bayani. Dole ne ka yi bayani. Bayani kuma abu ne wanda sosai yana da ƙarfi. In an kawo ƙaranka wurinmu babu, gaskiya za ka sha wahala. In mai saye ya kawo ƙaranka ya ce gashi ni na siyi wannan abun, gashi ba gaya mini komai akan wannan abun ba, ban san yadda zan yi amfani da wannan abun ba, ban san expiry kai. Mukan je kasuwa ma, kasuwanni, mu je mu dudduba, mu sa ido. Za mu je stores, za mu je manya-manyan malls, muna da sashen da suke kula da wannan.
Kowane sati, kowane wata za a je a dudduba stores a ga cewa waɗannan abubuwan akwai a cikin bayanan In mun same ka ba bayani, to za mu rufe wannan shago.
Bayanan nan akai.
So hakkin bayani. Ga wani haki kuma wanda nake so mutane su sani shine ina mai da kaya.
Eh, idan kaya bai maka ba.
Yawwa.
Ka je kawai a ce mutum ya je ya siya wani abu, abinci ko sabulu man shafawa.
Yawwa, ko me kika yi, in dai bai yi miki ba, in dai kin kashe kuɗin ki akan abu kina so ki amfani da shi kuma bai yi miki ba, gwamnati ta ce a baka hakinka. Hakinka shine ka maida shi
A mai maka da kuɗin.
Eh, so zaka faɗi abin da kake so. Yanzu kamar kin siyi firiji, kin yi amfani da shi kwana 2, kwana 3, firiji bai Ya lalace.
Lalace.
A'a, to ai in ka siya abu dai kamar haka dai, kana so dai ya aiki ne for at least dogon lokaci. So in firiji bai yi maka ba, sai ka dawo da shi, sai ka je ka samu wanda ya sayar maka, ka ce mishi, "To, ni wannan abun fa bai min yadda nake so ba." So sai shi mai shi sai ya tambaye ka, shi mai sayarwan ya tambaye ka ya ce, "To, me kake so? Kana so a gyara ne, ko kana so a maida maka kuɗinka, ko kana so a baka wani sabo? Abin da kake so shine za a yi maka." So in ya hana ka wannan, to sai ka zo wurin mu a FCCPC, za mu kira shi. Kai, yawanci ma daga sun ga letan mu ma za su fara kiran ku su ce, "To, Da Allah ku yi haƙuri, za mu mai da Eh.
Me ke faruwa? Mashi kayan shi. To amma na so in wani tambaya kafin ki ci gaba da bayyana mana haƙoƙin da ɗan wato mai siya yake da shi. Shin idan wanda ya siya kaya ya siya kayan ba daidai ba, bai masa daidai ba, shin idan zai kawo ƙara wannan hukumar taku, ya kamata ya biya wasu kuɗaɗe ne ko akwai wasu hanyoyin da ya kamata ya bi?
Ko kobo. Ko kobo, ko kobo. Mu gwamnati take biyan mu, aikin mu gwamnati take biyan mu. Ba za ka zo, mu ba ma karɓan ko naira, kuma wallahi mu kashe miliyan ma akan naira 1 don kai. Do you get? Don kai. So gwamnati ke biyan mu, ba za ka biya ba, free ne, in ji Hausawa, free free, yawwa.
Ka zo kawai.
Ka zo kawai.
Amma lallai ka je hukuma ko dai zaka iya zo ko wato wajen ka kai ƙara?
Muna da A'a, ba 'yan sanda ba. In kana so ka zo wurin mu, ka zo wurin mu.
Hukumar za a je?
Eh, za ka je. Muna da offices namu a kaman state, some state, a kaman a geopolitical zones a Nigeria. Muna da shi a Katsina, muna da shi a Bauchi, muna da shi a Kano, muna da shi a Minna, muna da shi a Lagos, muna da shi a Oshogbo. Ga munan headquarter a Abuja. Headquarter mu Abuja yana number 23 Jimmy Carter, Asokoro.
Sai yanzu Hajiya, idan ko a ce ɗan kasuwa ko ɗan Najeriya wanda yake siyan kayayyakin masarufi ya samu ko ya je ya siya kaya bai masa daidai ba kuma ya kawo ƙara, wasu irin matakai, wasu irin hukunci kuke ɗauka don hukunta wanda aka kawo ƙarar?
Eh to, yawanci za mu zanna ne, za mu kira wanda mai gasa ɗin, za mu kira, za mu musu wasiƙa, mu tura musu wasiƙa, mu ce, "To, an kawo ƙaranka, gashi gashi gashi, ka zo nan, ka zo ka yi bayani." So in ka zo ka yi bayani, muka ji naka, muka ji ne mai saye, sai mu ce, "To, ga abin da muke so ka yi wa mai saye, ka maida mishi kuɗin shi." Ko za mu tambayi mai saye me yake so. Don in ka cika forms namu, akwai inda muke sa prayers, addu'o'inka. So prayers ɗinka ɗin shine za Eh, shine za mu ɗauka.
Abin da kake so.
So in ka ce kana son kuɗinka ne, to ba shi kuɗin shi. In ka ce kana son kayan ne a canja maka sabo, to canja mishi sabo. In ya ce, "Ok, to ni ba na son masifa, a gyara zan ɗauka," sai ka je ka gyara, sai ka ɗauka. Kuma dai kin san in an ce hukuma, hukuma ne, ba za ka zo ka ce kai kafi ƙarfin hukuma ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, don gwamnatin tarayya ta riga ta ba mu ƙarfi mu yi abin da ya kamata A dace a yi akan mai saye.
Ya dace a yi.
To Hajiya, yanzu kin ga wasu kiraye-kiraye da mutane ke yi, musamman idan harka ya shafi a kai ƙara ko kotu ko wajen hukuma, shine irin tsawon lokacin da ƙara yake kafin ma a samu wato maganinsa. Shin kamar tsawon shekara ko watanni ko sati nawa mai ƙara yake kai ƙara, wato ɗan Najeriya wanda ya siya kayayyakin masarufi da bai masa daidai ba, idan ya kai ƙararsa, kamar tsawon kwanaki nawa yake kaiwa
A wurin mu? A'a, ba shekara ba gaskiya. Kwanaki dai akwai yadda hukuma doka ta ce mu bi, akwai sa'o'in da doka ta ce mu bi, za mu bi wannan sa'o'in. First mu rubuta mishi leta ya zo, za mu ba shi kwanaki, ko mu ce bayan kwana 2 ka zo, kwana 3, gaba ɗaya dai cikin kwana 30 za ka ji mu. Baya Sai dai in akwai issues, akwai abubuwan da ya shafi wa'yansu sashen wa'yansu, kamar yanzu in ka kawo mana damuwa akan magani, za mu nemi, za mu bincike NAFDAC sales.
Baya wuce.
In mun ga wanda za mu iya tura musu ne, mu ce to ku duba wannan abin, kuma ga abin da muke so ku yi. In abin da ya shafi NEPA ne, za mu kira NERC, mu ce to NERC, ga shi fa abubuwan da ku yi handling, don mu ne hukuma na kan gaba da kowane hukuma na kula da masu saye da sayarwa a Nigeria. So a turance ana kiran mu apex regulator, mu ne gaba ɗaya umbrella regulator na all regulators. So mu ne akan gaba. So abin da muka ce maka dole ne za ka yi shi.
To yanzu kin ga yawancin 'yan kasuwa, ko in ce masu siya da siyarwa, kayayyakin da mafi akasari 'yan Najeriya ƙasa waɗanda ba su da wani ƙarfi sosai suke yi shine kin ga kayayyakin kamar abincin da ya shafi aunawa na mudu da su kofi da sauransu. Da shi ɗan Najeriya yana da hurumi ya kawo ƙara idan mai yiwuwa a ce ya je ya siya ko masara mudu 10 ya so ya saya, sai kuma ya koma gida ya ga cewa mudu fa 9 ne ko kuma 10.5. Shin zai iya bari ko dai ko yana da hurumi ya kawo ƙara irin wannan ƙarar shi
Ko menene, kin san mutanen mu ba sa son da su ce a don shinkafa mudu 2 ko masara Amma kuma gaskiya ka kawo ƙara din yafi, don in ka kawo ƙara din muka hukunta shi wanda ya yi din, gobe ba zai ƙara ba, kaga wani ma ba zai shiga cikin damuwan nan ba.
shi ne zan kai ƙara.
Yauwa, so ƙara din yana da kyau ka kawo ƙara. So
To masha Hajiya Olubunmi Oti, mun za mu ɗan shiga mu ɗan ɗauki wasu saƙonni. Idan muka dawo zan so ki ƙara mana bayani kan harkan da ya shafi gasa tsakanin 'yan kasuwa. Da yanzu mun magana ne kan haƙoƙin da mai siya da siyarwa yake da shi, wato mai siya kayayyakin masarufi yake da shi. A masu kallon mu, idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin nan na Haƙƙi da Doka. A wannan makon ko muna magana ne akan haƙƙin wanda ke siya kayayyakin masarufi. Shin idan kaya ba su maka daidai ba ko ka siya kuma baka ji daɗin abin da ka siya ba, kana da inda zaka kai ƙara? Tabbas kuwa Najeriya ta tabbatar da wata hukuma na musamman domin ganin cewa ka kai kukanka, ka kai ƙararka, kuma an kwatar maka haƙƙinka, ko a baka kayanka ko kuma a baka tsabar kuɗinka. Masu kallon mu, idan za ka kasance muna cikin shirin nan na Haƙƙi da Doka, kuma muna tattauna kan haƙƙin ɗan Najeriya wanda ke siyan kayayyakin masarufi. Idan ka siya kayayyakinka, idan ba su maka daidai ba, tabbas Najeriya ta tabbatar da hukuma wadda za ka kai ƙararka domin ganin cewa an kwata maka haƙƙinka. Za mu ɗan shiga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da shirin. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, kuna cikin shirin Haƙƙi da Doka, kuma a wannan mako muna tattauna ne kan haƙƙin ɗan Najeriya wanda ke siyan kayayyakin masarufi. Shin idan kaya basu maka daidai ba, kana da inda zaka kai ƙara? Hakika kuwa muna tare da babban ma'aikaciyar wannan hukuma a cikin ɗakin shirye-shiryen mu don ƙara mana haske kan yadda hanyoyin da zaka bi don kai ƙara kare kan kayan da ka siya kuma basu maka daidai ba. Hajiya, barka da dawowa. To yanzu za mu shiga, wato kamar yadda hukumar ta bayyana, tana da haƙƙi wajen wato kare kuma 'yan kasuwa da kuma inganta gasa tsakanin 'yan kasuwa. Na tabbata wannan Wato wannan haƙƙin sai wannan tsarin an yi shi ne don inganta sashen tattalin arzikin ƙasa a Najeriya, don tabbatar da cewa an samu ingantaccen kayayyaki, wato kayayyakin da suke shigowa ko kuma da ake siyarwa 'yan Najeriya. Shin ta yaya kuke aiwatar da wa'annan wato aikin? Ta wata hanya kuke bi don ganin cewa an samu ingantacciyar kayayyakin saya, kayayyakin ɗin kasuwa suke saya, suke siyarwa a 'yan Najeriya?
Na ɗaya, akwai wani sashen da muke da shi a FCCPC. Sashe ne muna kiran shi merger and acquisitions. So merger ɗin nan shine in kaman masu gasa suna so su haɗa kai su zama guda ɗaya, doka ta ba mu ƙarfi mu duba dalilin da yasa suke so su haɗa kai. Shin don a ƙara ingancin kayayyaki ne, ko kuma don kawai su suna shi wanda yake so ya saya wannan kamfanin yana so ne kawai shi kaɗai ne a kasuwa ba wani?
kamfanin
Za mu duba. Akwai yanayi yadda doka ta bayar a dudduba. Akwai abubuwan da za ki duba idan haɗuwan da za su ke so su haɗa kai ɗin don a bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ne, kuma a tabbatar cewa mabukaci ya samu Abin da yake so, za mu ba su authority su ci gaba.
tattalin arziki abin da yake so.
Za mu ba su mu ce ku je ku ci gaba. Amma in muka duba, akwai yadda muke duba, akwai inda doka ta ce a duba. Idan muka gani cewa a'a, wannan ba zai yiwu ba, wannan in ya sayi, in wannan da wannan suka haɗu, wannan yana so ne ya zama shi kaɗai ne a kasuwa, to ba za mu ba da doka su ci gaba ba. Kuma in ba mu ba ku, don gwamnati ta ce duk wanda, duk masu gasan da suke so su haɗu, su haɗa kai, dole sai sun zo wurin mu mun sa hannu. In ba mu sa hannu ba, ba za ku haɗa kai ba. So kin ga ta wannan ma muna shi ma wannan yana taimakawa cewa a tabbatar cewa shi abubuwan kasuwan Najeriya ya bunƙasa. Na biyu, mukan shiga kasuwa. Muna da sashen da suke shiga kasuwa, muna kiran sashen nan surveillance and investigation. Za su shiga kasuwa, za su je su duba. Wata rana ma za su shiga ba za ki san su ne ba. Wata rana za su je su ce kamar za su je su siya abu ne a kansu, ba ki san cewa suna dubawa. In suka ga cewa akwai abin da bai dace ba, abubuwan da ba inganci a cikin shago, to za a zo a rufe shago. Na uku, muna son mutane masu saye kayayyaki a kasuwa su riƙa, muna zuwa rediyo kowane sati mu gaya musu cewa in kun ga abin da bai dace ba, ku yi mana magana. Ba za mu iya mu zama ko ina muna kasuwa ba, mun kun gaya mana, kun taimake mu, kun taimaki kanku, kun taimaki Najeriya. So kun gaya mana, mu za mu san yadda za mu tashi mu je mu yi abin da gwamnati ta ce mu yi. And kuma akwai muna da offices ɗinmu a states. Then muna da NGOs da muke aiki da su, non-governmental organizations. Muna da clubs, consumer clubs a makarantu. Kwanan nan ma za mu yi competition. Muna yin competition da yara, young consumer, muna kiransu young consumer clubs a makarantu. Muna da su a secondary schools, muna da su kuma a babban makarantar ilimi na university.
Yau Hajiya, kin ga ba sai in tare numfashin ki ba, amma kusan kucin aikin ku yana da dangantaka da aikin da hukumar NAFDAC take yi.
Take yi.
Saboda idan kika lura zaka ce ita ma hukumar NAFDAC tana tantance harkar da ya shafi abinci da kuma Da sauransu.
magunguna.
To ta yaya ita hukumar ku ta bambanta, a ta hanya kuka bambanta da ita?
Eh, to ita NAFDAC ai ke ma kin faɗa. Kin ce magani da abinci. Mu kuma ko menene, Da magani, da abinci, da ruwan sha, da kayanki da kika sa ɗin nan.
Har da kayan sa?
Yawwa, da kayanki da kika sa, takalminki da kika sa, wannan abin da kika kwamfutan nan in bai yi ba, kin ga ba ruwan NAFDAC da wannan.
Babu gaskiya.
Yawwa, so in kika siyi kwamfutan nan in bai miki ba, duk harkokin gasa na Najeriya mu muna ciki. NAFDAC tana cikin ita nata ta yi ta kula da magani, ta kula da abinci.
Abinci.
So
Ko kuma kuna ma hadda kuna shigan harkar ta magani kenan?
Ta, yes.
Ko kuna yin na abinci?
Na abinci.
To amma na san in sani, kin ga kamar a ce kayayyakin da ake amfani da shi ta ci ko amfani da shi ta sabulu ko man shafa da sauransu. Ki magana akan ci ana rubuta bayanai kan lokacin da aka fara.
Hakkinka ne.
Eh, hakkinka ne ka sani. Dan kasuwa ya san cewa ai ga lokacin da aka sarrafa wannan abin, kuma ga ranar da aiki, wato wannan abin za ta daina aiki. Wato a lokacin in abinci ne, in ya kai wannan lokaci ɗaya lokacin za ka san cewa wannan aiki, wannan abincin fa ba zan ƙara cin shi ba, dai idan na ci shi zai zame min kamar wani cuta ne gabaki ɗaya, bai kamata. To a kamar a ce abinci, kamar tsawon shekara nawa ne ya kamata a ce an sarrafa wannan abincin, kuma ya kamata in lura cewa ya kamata ya kai shekara ko 3 ko 2 ko 4 kafin a ce ba zan iya siyan shi ba?
Eh, to ai shi wanda ya yi abincin, kayan abincin zai rubuta. In ya rubuta manufacturing date, that lokacin da aka yi wannan abincin, dole ya rubuta miki lokacin da daidai lokacin da zai ƙara ƙarfinsa.
Kuma to ba a samun lokacin da za a ce wanda ya yanda ya sarrafa wannan abincin ya ƙara kwanaki ko ya rage kwanaki?
Akwai Lokaci, akwai lokacin da muka kama wa'yansu ai kwanaki a Abuja, a nan wurin muka rufe shaguna. Mun je, oga ya bi, oga ne ma ya yi leading din mu, muka je, aka je, mutane sun zo sun kawo mana ƙara cewa ga abin da suka gani fa, wannan shagon yawancin abubuwan fa kamar ana tattaɓa bayani Oga ya kwashi.
wajen bayanan su.
To kin san oganmu ba wasa. So aka zo, wallahi da muka dira shagon, 'yan Chinese ne abin nan, muka rufe shago, muka kwashi duk kayan da yake shagon nan, aka kwashi, sai da suka sha wahala. So muka ba su
Ka'idodi.
Ka'idodin da za su yi. So masu sayar da kayayyaki a Najeriya ya kamata su san cewa masu saye, don masu saye kuka zo, don masu saye ne kuke sai da kayan. Ya kamata ku san cewa in za ma za ku sayar da abin da ka san ba za ka iya ka ci a bakinka ba, Kar ka sayar da kuma so mukan samu irin wayannan abubuwa din, kuma mukan ɗaukan mataki a kansu.
Kar ka sayar da shi.
Dole ne, kin san ɗan adamu dole sai ya yi wani hali. So in mun samu muna ɗaukan mataki, mukan samu muna ɗaukan mataki, kuma mukan je rediyo mu yi magana, mu ce to mu ilmantar da mutane, in kun gani abu haka kar ku yi shiru. In kun shiga shago, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, abubuwan da ya kamata ku kula da shi kafin ma ku biya kuɗin da abin da kuke so, bayanan da kuke ya kamata ku samu game da kayayyakin nan duk ku tambaya.
kuɗin abin
In ba a ba ku ba, ku tambaya. In fact, doka ta ce ka nace. In ka tambaya ba baka ba, ka nace. Muna da wani campaign muna kiran shi "Demand and Insist". In kai demanding right naka, in ba baka ba, doka ta ce ka nace.
Sai an baka.
Sai an baka. Kana da an baka ƙarfi, ka nace sai an baka. Campaign ne ma mu muke da shi. Mun je makarantu da yawa, mun yi har mun yi hashtagging nashi, #DemandandInsist, demand and insist. Ka je kasuwa, demand and insist for your right. So wannan ma mukan to basically dai mostly education muna yi wa mutane, muna ilmantar da mutane, mu nuna musu cewa kuna da hakinku, ga kuma kuna da akwai nauyi a kanku. Kai mai sai kana da nauyi, ba wai kawai dai Ka siya kawai, sai ka kalmasa nauyinka kafin ka nemi hakinka.
ka saya ba ne. Gaskiya.
Yeah, so ka tambi bayani.
Idan ka tambaya ba a baka bayani Ka nace sai
Ka nace. Kana an baka. So in kuma ba baka ba, in ka nace, sai ka zo wurinmu, sai ka zo FCCPC.
To yanzu ku kuna Kuna aiki tare da lauyoyi ne dangane da hukunta?
Muna da sashe, complete sashen lawyers a ofishinmu. Muna da complete department na lawyer, legal department.
Ki magana akan cewa kun samu wasu wato bayanai dangane da wasu kamfani da suke wato Suke taɓa wayannan lambobin, wato lamban da ake na nuna cewa kaya ya daina aiki, kuma kun hukunta su.
Muka kai su kotu.
Wani irin hukunci kuke ba wa mutane? Prisoner ake kai su, a'a, tara ake cin su Ko wani
Akwai fines, za a ci taron su. Akwai yadda doka ta ce a yi, akwai kuma daidan kuɗin da doka ta ce a ci taron su da shi. Kuma za mu bi sawunsu mu ga cewa wannan abin da muka gani din ba a ƙara yin shi ba.
Ba a ƙara yin shi. To yanzu kamar a misali a ce shagunan da kuka kama da irin waɗannan laifukan, a rufe shagon ake yi ko kuma kayayyakin ya kuke da su?
Za mu je mu zubar ne, mu ƙona. Doka ta ba mu ƙarfin ƙona shi.
To yanzu kin ga za mu ƙara bayani kan harkar da ya shafi gasa tsakanin 'yan kasuwa. Wato an ce gasa tsakanin 'yan kasuwa, ana nufin cewa wannan na siye da goro ko wannan ma na siye da goro, duka kuma ana siyar a lokaci ɗaya, ana bunƙasa. Ba dai a ce mai goro shi kaɗai ba ne a kasuwar Wuse, shi kaɗai kaɗai zai riƙa sayarwa, ba kuma mai sai da wani goro. Na tabbata hukumar naku tana tabbatar da cewa ba a samu mutum ɗaya kaɗai yana siyar da abu shi ne Yawwa.
Shi ne ƙarin da aka yi mana muka zama competition ɗin ai.
To yanzu ta wani hanya kuke bi don ganin cewa kun tabbatar da cewa ɗan 'yan kasuwa kowanne shi yana da nashi kasuwar da yake siyarwa, kuma ana samun kyakkyawan gasa, ba a tarar da wani mutum ɗaya ya riƙe wani wato kasuwa shi kaɗai yana yi ba?
Yanzu kin san kasuwa a Najeriya, ba ma ce ba za mu iya mu ce gashi daidai haka ne ya kamata ka sai da kayanka ba. Masu saye da masu sayarwa su ne za su sa kuɗin kayayyaki, kowa ya siyar yadda yake so ya sayar da kayan shi.
kamata Ok, yanzu ko ku a hukumar ku kuna ba da ka'ida kan kuɗin da ya kamata a ce a siya wato?
No, ba ma yi, ba ma shine price control. Ba ma yin wannan, ba mu da ƙarfin yi. Shine competition ai. Daman competition din shine kasuwa ta yi ita za ta yi bayani yadda za ta sai da Kayayyaki ya kamata a sai da kayayyaki a kasuwa.
Kayanta.
So in kin zo in kuna ku 10 kuna sai da abu ɗaya, in kin ga dama ki sai da naki 10,000, Wannan ta ga dama ta sai da 5,000.
10,000.
Duk wanda ya yi miki daidai shine za ki sayar. Shine competition din ai. So shine ƙarfin da aka kara mana a Nigeria, cewa a tabbatar cewa kowa ya yi sana'arsa yadda yake so daidai, amma ba tare da dole ka yi shi da ƙa'ida.
yadda ya kamata
Za ka bi ƙa'ida, za ka bi doka. In baka bi doka ba, shine za mu zo mu ce to, baka bi doka ba, za mu ci taron ka to.
Da sauransu. Kin ga kin mana bayani kafin mu lulluɓe shirin namu. Kin mana bayani akan cewa haƙoƙi biyu ne wanda ke siyar masarufi yake da shi. Na ɗaya shine haƙƙinsa na sanin, na neman bayanai dangane da abin da zai saya. Na biyu, ya tabbatar da cewa an rubuta ran da aka sarrafa abin da zai siya da kuma ran da wannan abin da zai siya zai ƙara aiki.
zai ƙare.
To akwai wasu haƙoƙi kuma wadda mai saya ya kamata a ce ya lura da su bayan waɗannan?
Akwai.
Na.
Akwai wanda muke kira right to quality.
Na sanin ingancin abu.
Quality. Dole ne kana da hakkin wanda zai sayar maka kaya ya zama ko me zai sayar maka Ingantacce.
Ya ga ingantacce. Na. Ka aje a sai maka da jabu.
Jebu.
In ka ji cewa ba jabu ne, ka cewa gaskiya wannan jabu ne, bari in zo in kai ƙara kawai a samu.
Khadija, ke ma kin san jebu, kana sayar maka jebu.
Ai, ai.
So kana da hakin, kana da wannan hakin. Kuma akwai wani haki kuma da muke hakokin da yawa wanda wannan episode din ba zai ɗauka ba.
Ba zai
Maybe mun sake zuwa, but then wannan mai ƙarfin da nake so a riƙe shine bayani. Kana da hakkin a yi maka bayani akan kaya. Kana da hakkin cewa kayan da zaka siya ya zama ingantacce, that is quality product.
Ingantacce.
Kana da aikin, akwai wani haki wanda za ki gani kamar ba wani abu ba ne, amma sosai yana da ƙarfi, shine ka karɓi risitin kayan da ka siya.
Wasu ko ba sa lura da wannan.
So kuma in za ki karɓi risiti kam, ke ma kin san in kin je kin siya kaya akan titi kam, ba ki samu risiti ba.
Dole, ai gaskiya ne.
Yawa, so shine za ki je, ki je inda ya kamata, inda kin san cewa wa'annan mutanen suna da ingantaccen kaya.
Kayayyaki, na'am.
Dan in kika je kan titi, kika je kika siya kaya akan titi, to ina in kika koma, waye ne zaki sake samu? So in kuma zaki kika samu damuwa da wannan kayan, kika ce zaki zo wurin mu, sai mun tambaye ki wannan risitin, don risitin shine zai nuna mana cewa kin biya kaya da gaske, kin siyi wannan kayan kuma kin biya. In baki da risiti ma, kar ki zo wurin mu, don shine za mu fara.
Kin ga wannan da muhimmanci.
To kin ga kuma isa
Da muhimmanci, saboda idan dole ka je ka siya inda za a baka receipt.
To Yawa.
Saboda idan zaka kai
Za ka zo FCCPC, za mu tambaye ka. Abinda za mu fara tambayan ka shine risiti, ina receipt? A kuma wa'yansu ma sai su je su tura wani ya siya musu kaya, ya sa sunan wani a cikin risiti. In ma kai ne, in dai kuɗin ka ne, ka sa sunanka.
In kai za ka kawo kuɗin ka ne, ka sa su.
Sunanka. In ma kin aike ni ne in siya miki, Khadija Olubumi, za ki je kasuwa siya mun wannan tukunyan ko firijin nan, to receipt, ki karɓa mun receipt na Khadija zan rubuta kan rubuta. To kin ga wannan, kin gan shi kamar Ba wani abin nan, amma kin ga akwai wahala.
Wasu abubuwa ne da mutane ba sa lura da shi.
Karɓi receipt. Kuma receipt din, receiptin ko zai nuna, ya nuna cewa adireshin din inda ka siya kayan yana kan receipt din. Doka ta ce kuma kuɗin da kika biya guda nawa ne kayan, kin san dai abin da ake rubuta ne. Dole zai yi wannan bayanai.
Guda nawa ne? Sunanka, Katan nawa ka siya?
Katan nawa ne?
Sunanka.
Atamfa nawa ne?
Haka.
Kin gane, sunanka. To mutane da yawa sai su Nawa ka saye shi, ranar da ka saya, kin san shine abin da ake rubutawa a receipt.
Kuma nawa ka saye shi? Shine a cikin haka.
Akwai abin da suke rubuta a receipt, za a ce good tudamun wannan abun non-refundable, kin gane?
Kuɗin da ba za a maida maka.
Ba za a maida maka ba. To babu wannan a nan kasan yanzu. Ko an rubuta bai tashi ba, don in an dai har kayan bai yi yadda ya kamata ba, wallahi za a maida.
Kuma kai ka kai ƙara.
Za a maida.
Dole ka a maida kuɗin.
So amma kisan mutane suna tsoratar da mu da wannan. Ce ai ba za su karɓa ba in an kai kara. Ko ka rubuta, masu gasa dukansu suna wannan, sai su rubuta non refund, non menene, non ne, sai kuma kai ka ce ai an ce non refund.
Gaskiya, to kaga ba abin da zan yi.
Ba abin da zan yi.
Kawai haka.
To FCC dan ba su san muna nan ba ne.
Gaskiya.
Don mun ka zo ma ba za ka fara nuna mana non refund na, don doka ta ce in har na siya abin da in na biya kuɗin abin da ina so yi amfani da shi, kuma na zo gida na zo na ga cewa wannan abin bai yi mini amfanin da ya sa na sayi wannan kayan ba, Maida.
Ko ka buɗe shi.
Ka maida, ka maida, bai yi ba. Shine akwai wani another abin nan hakin, akwai wani hakin masu saye kuma wanda muna kiran shi implied warranty. So implied warranty shine yana nuna ingancin kaya. In kika siya, bari in yi shi dalla dalla so that in kika siya blender, in san inda abubuwan da muke nika Markaɗe da shi ɗin nan na cikin gida na zamani.
Nika, ta blender. Zamani,
In kika siya, daman kina so ki yi markaɗe da shi ne, kuma aikin shi shine yayi markaɗe. So kika kawo gida, bai yi miki markaɗe ba.
Gaskiya. Ina ganin
Yauwa, Khadija, za ki fara, kina da case ko?
Ni ma ina ɗaya daga Ina saya.
Khadija, kina da case?
A ranar da na siye shi ya daina yi. Yanzu haka na aje su don ban san ma zan kai ƙara a biya min haƙƙina.
Za a biya miki haƙi. So because shine imply, dole ne kayan da ka saya dole yana da ya kamata yana da inganci. So in har bai yi wannan aikin ba, Yes.
Kwanakin da suka rubuta nan ba. Kawai ka maida.
Za ka maida mana, za ka maida. Shi kuma zai ɗau nauyin ko ya maida maka kuɗinka, ko ya gyara maka, ko ya canza maka, duk wanda kake so ne.
Ko ya canza
Akwai wayansu za su ce bari a gyara mun in tafi da shi, Khadija, ke kan zaki ce a baki kuɗin ki.
Gaskiya abin kuɗi na ina da shi. Gara na ya
So kin gani, so wannan muna kiran shi right to implied warranty. Then akwai wani right kuma na muna kiran shi right to cancel advance booking or reservation. Wannan shine in kaman kin je, kaman kina so ki yi amfani da, yanzu kaman ina son yi amfani da studio kunnan, sai na biya kuɗi. Kin gane? Sai na ce muku, to ai zan zo gobe. Sai na zo na duba, gobe ba zan iya zuwa ba. Zan iya ce miki, to ba zan iya zuwa gobe ba, ki bani kuɗi na. Shine right to cancel advance booking. Kin je hotel, kin biya kuɗinki a hotel, kin zo daga baya baki iya kin zo hotel din ba, ko wani abu ya faru, kina son kuɗinki. Yawanci sai ki ga mutane su ce su ba za su bayar mai da
Wasu za su ba da rabi, ko kuma ba za a ba baka kwata-kwata ba. Za a ce ai ina, ka riga ka biya, ka shikenan.
Ka biya, Yauwa.
Ba a refunding, ba a mai.
So ina magana nan ba kawai hotel ba ne fa. In dai har ka biya kuɗin abin da kake so ka yi amfani da shi a gaba, ka zo ka ce baka so, A baka kuɗinka.
Sai kuma ka dawo ka ce a baka kuɗin.
Doka ta ce a baka kuɗinka tunda baka yi amfani ba. Amma kin ga wani sai su ce, to gaskiya tunda har an yi ka zo ka ba a ajiya a gaba, za mu cire ɗan percentage kaɗan a ciki.
Ka ba da Haka ake.
Wannan shi ma ba wani abu ba ne, sai ku zanna.
Ku zauna ku yarjejeniya.
Jejeniya.
In kin yarda a cire, to ban yarda fa?
percentage 5% ne, 10% ne. In bai yi miki ba, in sun ce dole, sai ki zo FCCPC.
To masha Allah, Hajiya Olubunmi. Mun gode ƙwarai da kika samu bayyana mana kan wa'annan abubuwan. So na san da yawa 'yan Najeriya ba su san da irin wa'annan wato haƙoƙin da suke da shi ba kan kayan da suka saya, akan cewa ba su ma san akwai inda za su tafi su kai ƙara ba idan suka siya kayan bai musu daidai ba, ko kuma hanyoyin da za su iya su bi su ga cewa wannan ai haƙƙin su ne. Ya kamata a ce su ga wasu bayanai, su san cewa wannan haƙƙin su ne a matsayin su na 'yan Najeriya, su sani kuma a bayyana musu. A za mu nan za mu kawo ƙarshen shirin namu, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin, idan muka ƙara gayyatan ki, da fatan za ki zo mana ki ƙara masu kallon bayani dangane da haƙoƙin waɗanda suke siyan kaya masarufi da kuma na 'yan kasuwa.
Na gode, Malama Khadija.
Masu kallon mu, duka duka kuma abinda za mu yi ɗaukowa kenan a cikin shirin namu na Haƙƙi da Doka na wannan makon. Yau mun tattauna kan haƙƙin ɗan kasuwa ɗan Najeriya wanda ke siya kayayyakin masarufi, da kuma bayanin da ya kamata a ce ya lura da shi, da kuma inda zai kai ƙararsa idan ya siya kaya kuma da ba su musu daidai ba. A madadin wanda suka taimaka domin shirin ne ya kawo muku, sai kuma baƙon tawa Olubunmi Oti, babban ma'aikacin wannan hukumar, ni Khadija Yakubu Ajiya nake cewa a huta lafiya.
Eddie Music Studio.
Rabu Master.
Da za ki fahimci abin da ke a raina, da baki bar ni ba.
Da za ka fahimci abin da ke a raina, da baka bar ni ba. Abin da ke raina.
Da soyayya nake kwana, da soyayya nake tashi na, da soyayya nake tafiya na, da soyayya nake Ya canza tsarina. Ni alƙibla ta ke ce kaɗai cikin waɗan mata bulaliya, bulaliya, masoyiya.
Ka ce da ni ba za ka ƙara ba, ka tai ka bar ni ba yanzu ba, sannan ba za ka sani kuka ba, ba za ka daina mun wasa ba. Ban san wani in ba kai ba, ko nai fushi ba za ya daɗe ba, kuma ko kaɗan ba zan rantse ba, in wasu sun ji za su raina ni.
PewPicLab does it.
Ni fa ina da wanda nake so, wanda ƙaunar shi ta yi mini naso. Tunanin shi ya yi mini faso, a idanu yanayi mini gizo. Na kasa in furta so da baki, famar raɓe-raɓe nake yi a ɗaki. Na kasa bacci cikin tsanaki, ni so nake yi kawai mu gana. So ya sa ni jiri, ya sa ni garari, ya ƙi mini uzuri, ya sauya tunanina.
Ba da baki ake gane so ba, ba a buɗe zuciya a duba, inda so ya kai mu ba mu je ba. Amma mu dinga kyautata zatuwa ga masoyan mu, kar mu dinga saran su kona. Na yarda ni da ke, na miƙa kai ga ke, ina ta ji da ke, ni ma ki ji da ni, karki nisa da ni, ki bi ni ko ina. Ƙauna ta bi jiki, na zan miki mallaki, gari na ya fitar da tsaki, ke za ki zama uwar ɗana.
Duniya za ta zam mini sabuwa, yanzu ni zan ji daɗin rayuwa. Sa kiɗa za na tashi na yi rawa, tun da kai za ka zam angona. In ka kira ni gani, kowa ya san ka da ni, akan ka an yi da ni, ban ji ko an zuga ni, burin da baka bani, kai za ka min izini. In maka komai sila ta ƙauna, mi rayuwar mu da kai, mutuwar mu tare da kai, ba mai raba ni da kai, mu haɗu aljanna.
Dan suna ne.
Zauna dan kai ne.
Ni na zo ne.
Nai ma raino ne.
Dan na kai ne.
Ai ƙarshen ne.
To ni na kosa.
To yi min busa.
Babur dai kwarjini jiran bore.
An aika da farmaki kare.
Dan ƙauna ce ta zo ta tsantsare.
Kwai haƙƙi ta nan kana jure.
Aikin gane.
Ta nan muna jone.
Karkar ne.
Kwarai ido kan.
Mu yan biyu ne.
Nan muka yi aune.
Na zago ne.
Salo kake sake.
Tarayya da ke nake aune, riba ta nan nake kirge.
Sabon launi.
Da na ɓace kai ni hila binki nan nake kuge.
Ai nai nuni.
Wake nake sane duk sashin ki na yi kakkange.
Kawo cefane yana girke dan kiwon ka yayi anwa
Na gano ne.
Ai dan ne ce.
Komai naune.
Dai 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 tashi dan kana ƙaunar lada ne.
Eh, ga ƙauna ta iske gurbin mai zane.
Kai ne mai zane.
Ga hange ya haure aunin mai nune.
Ka cikewa burina.
Bante ai shi ne sirrin mu a laune.
Ka gujewa burina.
Aka shi ɓargo ne.
Ranar hidima sai ka nemo kaka.
Daga ni sai ke ne.
Na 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 nemo shirwa ka sha.
Haka kin biko ne.
Sai ban gajiya kullum in dai ka dawo.
Ƙauna har tsolo. Ga ƙirga na lalo. Ga zara ta bullo. Wani so ya sha gwalo. Ga aune nan na yo ke ma kin yo mun kai kolo.
Mun kai ƙwallo.
Kuma mun san riba nan. A wani nan shi ke nan. A kyaure shi ne murgu ƙofa.
Musab's Mix.